Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso a kan sabuwar ƙungiyar nan da ƙasashen suka buɗe, ma'ana ƙungiyar AES, kamar yadda a yanzu haka tun bayan fitar su daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS suka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta AES domin taimakawa junansu. Kamar yadda a yanzu haka ƙasashen sun fitar da wata gagarumar sanarwa akan cewa kowane ɗan ƙasa ya kamata a ce ya tsaya ya saurari wannan rahoton. Idan kana ƙasar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurara. Haka zalika idan kana ƙasar Mali, ya kamata ka tsaya ka saurara. Idan kana ƙasar Burkina Faso, ya kamata ka tsaya ka saurari rahoton a dangane da wannan sabuwar ƙungiyar da 'yan ƙasar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso suka buɗe, wata kuma ƙungiyar AES, kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton ku saurara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wani saƙon gaggawa waɗanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso sun saurari rahoton, sakamakon yadda aka fitar da sanarwar akan wannan sabuwar ƙungiyar da ƙasashen suka buɗe, ma'ana ƙungiyar AES, domin tallafawa mutanen ƙasa. Wanda a yanzu haka ƙasashen sun fitar da wata sanarwa mai mahimmanci akan ƙungiyar AES ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakken rahoton ku saurara ku ji a dangane da saƙon da aka tura. Ga cikakken saƙon ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Makonni kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar ne ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka kafa ƙungiyar AES. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja na fama da matsaloli iri ɗaya: ta'addanci, aika-aikar 'yan bindiga da ƙungiyoyin 'yan tawaye. Sabili kenan suka haɗa kai da nufin tunkarar wannan ƙalubale tare da shan alwashin baiwa juna ɗauki a duk lokacin da ɗaya daga cikinsu ke fuskantar barazana daga ciki da waje. Matakin da ke zuwa a wani lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙudiri aniyar amfani da ƙarfin soja don warware rikicin siyasar Nijar. To koya jama'a ke kallon tafiyar ƙungiyar ta AES shekara guda bayan kafuwarta? Hajiya Zainabu Baje na daga cikin masu goyon bayan haɗin kan waɗannan ƙasashe.
AES kinga mun gamsu da ƙirƙiro wata, tunda yanzu ikon da ake yi babu wani hannu na waje da suke cewa i haka i haka. Kuma muna fatan Allah ya sa mu samu incin kanmu 100%. Allah ya sa ƙasashenmu uku su gane mu juna kuma a yi tahiya guda cikin lumana da zaman lahiya.
Sai dai ra'ayoyi sun sha bamban game da ayyukan wannan ƙawance. A cewar Siraji Isa na ƙungiyar Motion, kafuwar AES abu ne da ya jefa ƙasashen uku cikin halin kadaici.
Yau idan ka diba, ga rashin wuta, ga rashin tsaro, ga rashin demokaradiyya, sannan kuma ga matsalar faɗin albarkacin baki. Wannan ƙungiya da jagororinta hakika sun sa waɗannan ƙasashe yau an ware su a idon duniya.
Da yake jawabi albarkacin zagayowar ranar cika shekara guda, shugaban rikon ƙungiyar kuma shugaban gwamnatin rikon kwaryar Mali, Kanal Assimi Goita, ya bayyana gamsuwa da nasarorin da aka samu a fannin tsaro, sannan ya kara da cewa:
Dans les jours qui suivent, il sera mis en circulation un nouveau passeport biométrique de l'AES.
Nan da 'yan kwanaki masu zuwa za mu kaddamar da sabon fasfon AES domin baiwa jama'ar ƙasashen yankin da dukiyoyinsu damar kai da kawo.
Su kuma yi tafiye-tafiye zuwa sassan duniya ba tare da wata matsala ba.
La mobilité de nos citoyens à travers le monde.
Matakin ficewar Mali, Nijar da Burkina Faso daga sai da yawo zai tabbata ne a hukunce a ƙarƙashin tsarin ƙungiyar a ƙarshen watan Janairun 2025. Saboda haka ya zama wajibi ƙasashen na su ɗauki matakin maye gurbin fasfon ECOWAS da a halin yanzu ke hannun al'ummomin yankin, a wani lokacin da yunkurin mayar da su sahun dangi ya citira. AES, wacce ta ƙarfafa manufofinta zuwa Confederation AES, ta kafa rundunar haɗin gwiwa da nufin yaƙi da ta'addanci.
Duk da manufofin da ke da kwai na siyasa ko na tattalin arziki ko musamman na buƙatar da ke ta kwai ta kuɗi bai ɗaya ta ƙara 'yanto kansu, har yanzu abin da ya shahi tsaron akwai sauran rina a kaba bisa abubuwan da ke faruwa, musamman a Burkina Faso ko a ita Mali, kuma ita Nijar da ta kasance a tsakiya, babu sojojin Mali a iyakarta, babu sojojin Burkina a iyakarta. Har yanzu ita ke kai goro ta kai mari tsakanin wannan ƙasashen guda biyu kuma ta yi kariyar kanta.
Ƙasashen uku sun raba gari da Faransa, wacce ta yi musu mulkin mallaka, don kulla mu'amala da ƙasashen gabashin duniya a ƙarƙashin abin da aka kira yunkurin samun cikakken 'yancin kai.
Shugaban wannan ƙungiyar, shugaban wannan haɗin gwiwa na ƙasashen AES, Colonel Assimi Goita, ya hito ya yi bayani mai mahimmanci jiya. Cikin bayanan nan ya yi maganganu masu mahimmanci da maganan fasfor da maganan tsaron gida da sauran bayanai, sai mu zo mu fassara mu ji menene ya ce. Farkon bayanin Colonel Assimi Goita na Mali ya buɗa da gode ma 'yan uwa da gaida ma duka mutanen ƙasashen AES, sannan ya ƙara tunatar da mu na cewa yau shekara guda cif tun da wa'annan shugabannin guda uku namu na Niger da Mali da Burkina suka haɗu su haɗa gwiwa don tsaron ƙasa, don bunƙasa ƙasa, don kula da mutanenmu na duka wannan gefe na ƙasashen AES guda uku. Anan ya yi magana ya ce muhimmancin wannan abun shine na cewa haɗin gwiwoyin wa'annan ƙasashen guda uku ya taimaka don a bunƙasa ƙasa. Ya ce da suka sa hannunsu cikin hannu suka yi aiki tare, yanzu harkan tsaron gida a wajejenmu da kan Mali, Burkina da Niger, alhamdulillahi ya ragu ma fiye da da, duk da cewa yanzu daga an yi wani abu zaka ga media wanda ba su samu sun zo su ce an zo an yi hari, an yi wane ne. Kuma yanzu harin da ake nema a kawo mutane an yi maso su zo su yi, amma duk da haka sojawanmu na AES duka sun yi ƙoƙari, harin nan ya zamanto ya ragu, kuma suna ƙoƙari. Ya ce insha Allah dare da rana sojawa da ya zamanto akwai zaman lahiya a gaba ɗaya cikin faɗin wayannan ƙasashen namu guda uku. Ya yi maganan bunƙasa ƙasa. Bunƙasa ƙasa, ya ce wannan shi ma cikin babban hadafinsu ne, cikin babban abin da suka sama sai sun ci burin shi na cewa a sauƙaƙa shiga da fita na hanyar kasuwanci ko kuma na hanyar aiki na mutane da cikin wannan ƙasashen guda uku, na cewa a zo a bunƙasa arziki. Muna da arziki namu na cikin ƙasashen nan guda uku duka, sai mu yi abokanin hulɗa wanda za su karu da mu, mu ma mu karu da su, ya zamanto arzikin nan da ake hiddawa daga cikin ƙasa zai taimaka da a samu ma matasa aiki, su daina huta wajen nan ƙasashe suna neman aiki wanda bai kai kawo bai ce za su yi ƙoƙari ya zamanto insha Allah a cikin wa'annan ƙasashen namu a kama a sama ma matasa aiki, sannan kuma a kula da mata da yara, a kula dai da duka kenan ɗan adam wanda yake cikin wannan region na ƙasashen AES insha Allah. Ya ƙara tabbatar da cewa wannan ƙungiyar ta Confederation na AES ƙungiya ce an yi ta don 'yan ƙasa. Shugabanni za su yi aiki ne don 'yan ƙasa, ba don kansu ba, ba don su gyara kansu ba. Duka arzikin ƙasashe, duka kokowa da za su yi ko da suke yi a yanzu zai zamanto abu ne don ɗan ƙasa ya ji daɗi, don ƙasa ta gyaru da a sauwaƙa, kuma don a hita daga cikin kumcin nan da muke na cikin talauci da rashin ilimi da rashin lahiya da rashin tsaro. Mu zo mu bunƙasa arzikinmu da kanmu, sannan kuma zaman lahiya a kama da sojawa namu na kanmu da kuɗinmu mu sayi kayan tsaron ƙasa, kuma bunƙasa arziki mu ne zan mu zaɓi da wa zan mu yi hulɗa da su a cikin wannan tahiya namu. Ya ƙara maganan cewa akwai gidan talabijin da rediyo wanda za a yi shi zai riƙa ba da labarun wannan tahiya, kuma da ƙasashen AES za a haɗa gwiwa tare. Wannan abu ne mai mahimmanci, musamman na cewa a yanzu nan yaƙin media sosai ana yi. Mun gani gidajen talabijin da radio da yawa wanda ba su san mana alheri babu kuma abun da suke yadawa ga ƙasashen mu AES.
Sai labaruka na ƙarya, to AES za ta yi nata gidan rediyo da talabijin wanda za a hito ana ba da bayani kuma ana warware duka wani labarin ƙarya wanda ake yi bisa AES. Sai zancen banki. AES za ta yi banki na investissement, banki na tallafa ma 'yan kasuwa da ƙasashen nan guda uku. Zai zamanto banki ne namu na kanmu. 'Yan uwa, nan zancen banki da aka yi ba a ce an yi zancen kuɗi ba. Za a yi buɗe banki wanda zai riƙa ajiye kuɗin ƙasashen AES a ciki, kuma da shi ne za a riƙa tallafa ma ko 'yan kasuwa ko kuma wasu kamfanoni, hamma da ƙananan 'yan kasuwa, a taimaka musu don a dai a bunƙasa ƙasashe.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mutanen ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi farin ciki a kan wannan sabuwar ƙungiyar da aka buɗe sakamakon ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, domin kuwa sun bayyana cewa ƙasar ECOWAS ta sa musu wani takunkumi wanda ba za su iya fita ba sakamakon irin takunkumin da take saka musu mara daɗi. Mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Wanda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa idan kana ƙasar Jamhuriyar Nijar ko Mali ko Burkina Faso, ba za ka rasa abin da za ka ce ba a dangane da wannan ƙungiyar. Haka zalika wanne fata za ka yi wa waɗannan shugabannin akan wannan ci gaban da suke son ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yi a kodayaushe, da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso? A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara a dangane da lamarin sabuwar ƙungiyar ta ECOWAS ɗin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.